Tofa, assalamu alaikum, labari da dumi shi. Ƙasar Libya na shirin ba Faransa daman girka dakarun sojojinta tsakanin iyakan Libya da kuma ƙasar Nijar. Shin ya alaƙar Libi da kuma Nijar za ta kasancewa bayan yadda muke ganin alaƙa tsakanin Libi da Nijar tana kyau sosai ɓangaren abin da ya shafi harkar tsaro da gudunmuwa da ake baiwa juna tsakanin Libi da kuma Nijar? Ya wannan alaƙan za ta kasancewa bayan ganin cewa Nijar tana da wani ɗan ta'adda wanda ta shahare shekaru da dama tana neman domin a kama shi, yau gashi ƙasar Libya ta kama shi, kuma sai aka samu labarin cewa bisa umarnin ƙasar Faransa yau ƙasar Libya ta saki wannan ɗan ta'adda? Ya alaƙar Libi da kuma Nijar za ta kasancewa? Bari in ɗan dawo baya kaɗan. A ranar 26 ga watan Juli shekara ta 2023, sojawa sun fito a gidan talabijin na ƙasa inda suka nuna cewa sun yi juyin mulki a ƙasar Nijar, sun ƙwace mulki ga hannun tsohon shugaban ƙasar Nijar cewa da Mohamed Bazoum. A wannan lokaci, bayan kwanaki kaɗan, muka samu labarin cewa wata ƙungiya mai suna FPL, idan ban manta ba, ta fito ta ce tana goyon bayan a dawo da Mohamed Bazoum akan karagan mulkin shi, idan ba haka ba an ci gaba da tada hankalin al'ummar Nijar kenan, sai in dai baba ta gani. Shine muke ganin cewa akwai lokaci a je a fasa bututun mai a Nijar, akwai lokaci a je a kunna wasu abubuwa wuta, a ƙwace wane ne da sauransu, duk a ƙarƙashin wannan ƙungiya wacce Mohamed Salah yake jagoranta. Muna nan kwatsam a cikin wannan shekara ta 2025 muka samu labarin cewa a ranar 23 da watan biyu sojawan ƙasar Libya, hukumomi ƙarƙashin jagorancin Khalifa Haftar na ƙasar Libya, wanda yake a kudancin, na yi ƙasa ƙasa ne, wanda yake a kudancin ƙasar Libya, wanda yake mulki a wannan yanki, sun kama wannan kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Muhammad Salah, wanda Nijar take buƙata ta samu ruwa a jallo saboda yana da hannu dumu-dumu ɓangaren abin da shafi tada wa Nijar hankali. Muna nan bayan kwana 2 kaɗan sai muka samu labarin cewa Faransa ta yi kira, ana kiran Khalifa Haftar ya je a ƙasar Faransa, ana buƙatar shi now now. Muka samu labari cewa ko gashi ya ɗauki jirgi, sun je sun yi musabaha da shugaban ƙasar Faransa cewa da Emmanuel Macron, sun gaisa da sauransu. Aka samu labari bayan kwana kaɗan cewa waɗannan sojawa da suka kama wannan mai suna Muhammad Salah ɗan ta'adda an sake shi. To a nan ne mutane suke da buƙatar amsa da kuma tambayoyinsu suka sun samu. Me yasa ƙasar Libya ta saki wannan ɗan ta'adda, wanda ƙasar Nijar da Libya akwai amana, akwai mutunci, akwai zumunci, akwai kuma dangantaka na ɓangaren abin da ya shafi tsaro? Ya aka yi ne kuma wanga al'amari ya faru? To abin da mutane ba ku sani ba shine, bari in yi ƙasa ƙasa da murya. Wannan tsoho da kuke gani da ake cewa Khalifa Haftar, shi babu abin da yake buƙata a haliyan a yanzu kamar mulki a cikin wannan ƙasa ta Libya. A shekara ta 2019, idan ba ku manta ba, ya yi ƙoƙarin zuwa ya ka hari har a cikin babban birnin ƙasar tasu ta Libya. Ya ka hare-haren shi wanda muna daga cikin wannan lokaci har muka yi gudun hijira muka koma a Zalleta, sai da muka share wata 8 muna a cikin waɗannan yankuna mun yi gudun hijira saboda waɗanga unguwanni namu sun baye mu zama, ba don komai ba saboda yana buƙatar ya samu mulki. Allah bai bashi sa'a ba, bai bashi nasara ba, har ya koma baya ya riƙe a wancan yanki na kudancin ƙasar Libya yana abin da ya ga dama. To a wannan lokaci ne muka samu labarin cewa ɗan ta'addan da Nijar take buƙata ta kama ruwa a jallo, yau ga waɗanga sojawa na ƙasar Libya sun kama shi kuma sun sake shi. Menene alaƙa tsakanin Libya da kuma Nijar? Alaƙa ce mai ƙarfi wanda a lokacin da aka juye mulki da ana ƙoƙarin a kama Nijar hari da sauransu, an yi ta biyowa ta hannun Libya, amma ƙasar Libya bata ba da dama ba a cutar ma Nijar. Amma kuma yau gashi ɗan ta'addan da yake cutar wa Nijar, yau gashi kuma ƙasar Libya ta sake shi. To abin da mutane ba sani ba shine wannan tsoho komi zai iya aikata ba dan komai ba saboda ya samu mulki. Don haka ƴan uwa masu buƙatar su samu amsa, ga amsa kunan. Wannan tsoho mulki yake buƙata, komai zai iya yi, wanda ya zo ya kashe ƴan uwan shi mata, maza, yara, ba dan komai ba don ya samu mulki. Ina ruwan shi da ku Nijar, ku da ba kowa ba, iyakacin ku ku iyaka ɗaya. Dan haka kamar yadda muka samu labari a ƙarshen wannan tattauna da wannan tsoho ya je da Emmanuel Macron a ƙasar Faransa, an jinjina wa sojawan Libya ɓangaren abin da ya shafi nuna tsaro da kuma ƙwazo na ganin cewa sun kare ƙasar su. To a ƙarƙashin wannan ne aka yi maganar cewa ƙasar Faransa tana so ta yi base militaire. Maganan ba ta da ƙarfi sosai sosai, amma mun gane ta a rubuce. Ba mu da tabbaci 100% na cewa wannan al'amari zai tabbatu ko ba zai tabbatu ba, amma tabbas a duk lokacin da ƙasar Libya ta ba da dama ƙasar Faransa ta gina base militaire ɗinta tsakanin iyakan Libya da kuma Niger.
To tabbas alaƙa ta yi tsami. Ire-ire na da ƙanne mu da kuke a nan wannan ƙasa, mu yi ƙoƙari mu tattare namu da namu, mu koma a ƙasar mu domin mu gami mun kare wannan ƙasa tamu. Sannan kuma bugu da ƙari, a inda zan zo wa ƙarshe shine ya kamata duk wani ɗan Nijar ya sani, wallahi azim, waɗanga sojawa namu, su Baba Cani, su Tumba, su wane ne da sauransu da suka zo a wannan ƙasa tamu na ganin cewa sun kamuna ƙarshen waɗanga azzalumai, wallahi duk abin da suke gaya mana, suna gaya mana shine dan su ga ƙasar mu ta ci gaba. Duk wata magana da za su faɗa mana cewa maƙiyan mu suna a nan, suna a can, suna a can, na ganin cewa sun samu ƙofa, ga ta nan mun gani dai. Daga kama wanga ƙasar gumin ɗan ta'adda, an yi kira a ƙasar Libya kuma ya tafi, kuma an ce shi sake shi kuma ya saki. Da haka me muke jira? Ya kamata mu gane waɗanga sojawa masoyanmu ne, ba maƙiyanmu ba, ba ƙasar ba wai mulki ne a gaban su, a'a, ƙasar ce a gaban su da kuma ci gaban ƙasar. Da haka na ce jama'a, vive le Niger! Allah ya ba Niger zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Duk wanda baya son Niger, mu nan da kake gani ba ma son ka, pau pau pau. Vive le Niger!